Wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar sojojin Najeriya ta samu gagarumar nasara, inda bayan ta kai samame cikin daji aka samu nasarar kama wasu 'yan ta'adda hada kuma wata matar shugaban 'yan bindiga, wanda ta ce lallai ita ma tana yi ma 'yan bindigan nan infoma, inda kuma ta kira sunan manya-manyan ɓarayi wanda take tare da su. Abinda zai baka mamaki, ita dai wannan budurwa wacce da ka ganta kai ka san ba wani shekaru ne take da shi ba, dan dai kawai tana ƙauye ne aka yi mata aure da guri. Amma irin bayanan da take, lalle kai ka san ta riga ta san harkar nan. Sai dai ko da wani lokaci ita hukuma babu ruwanta da yaro. In dai har aka ce yanzu ana zargin ka da ka tafka ɓarna, to lalle jami'an tsaro za su kama ka kai tsaye kuma sai an hukunta ka. Duk irin ɓarnar da ake tunanin ka aikata, ko ƙarama ce ko babba ce. Tunda kowa dai ya san da a shekarun baya lokacin da ake wannan harka na garkuwa da mutane, za ka ga da matuƙar wahala ka ga an samu mace a cikin irin wannan harka na garkuwa da mutane. To amma yanzu al'amura da dama sun riga sun canza. Wani lokaci ma abin da zai baka haushi, za ka ga su kansu informa ana samun su ne a nan cikin gari, kuma ba wai dole sai matan Fulani ba. A'a, yanzu wannan zamani kowa ya riga ya ruɗe, shi dai kawai ya samu kuɗi ko ta wace hanya, baya tunana idan asirinsa ya tonu shin wata irin wahala ce za ta iya biyo mai baya. Shi yasa kake gani mutanenmu idon su ya rufe. Tunda idan ba haka ba, babu ta yadda za a yi a ce lalle mace ta sa kanta a irin wannan harka na informa, wanda kowa san mace in tana ƙarama iyayenta za su ba ta ci, su ba ta sha, su mata sutura. In ta girma sannan wanda ya aure ta shi da dinga kula da ita. In ta tsufa kuma 'ya'yanta suna nan. To kaga mai irin wannan gata, ni ina ganin ba dole ne sai ya tashi ya ce ya wahala da kanshi a wannan rayuwa ba, domin shi dai arziki nufin Allah ne. To amma dai ba a hana lalle ka je kai sana'a ka nemi na kanka ba. To amma irin wannan abu da suke yi na garkuwa da mutane, kowa sun cewar lalle ba sana'a ba ce, zalunci ne. Domin duk abin da aka ce yanzu sai ka kama wani ka kai shi daji ka tsare shi za ka ci abinci, to lalle wannan ba ƙaramar cutarwa ba ne ba. Tunda kowa san cewar 'yan bindigan nan kwata-kwata su ba sa aikin komai. Duk wanda aka gaya ma yanzu yana wannan harka ta garkuwa da mutane, to da ita yake ci, da ita fa yake sha. Kaga kullum a ce yanzu sai wani ya shiga cikin tashin hankali sannan kai zaka samu abincin da zaka ci, to lalle wannan ba ƙaramar matsala ne ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ga malaman addini suna fitowa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu, kullum suna mutane faɗakarwa lalle su guji shiga harkar ta'addanci, lalle ba abu ne mai kyau ba. Kuma kowa san cewar ko da ba a gaya mashi wannan abu ba mai kyau ba ne ba, shi ya tabbatar cewar in an kama 'yan ta'adda yana ganin irin abubuwan da ake musu ko da a kafafen sada zumunta, inda zaka ga wani lokaci sojoji sun kashe su, an ɗoro gawawwakinsu a mota, inda za ka ga an tara su wani kan wani. Shi kan shi wannan abun kai ka san cewar lalle wannan abun ba mutunci ne ba. To wanda kuma lalle ya kamata ko da wani lokaci mutane su dinga kiyayewa. To amma za ka ga kullum ba gurin da suke su kiyaye ba, duk abin da zai tayar musu da hankali ya ci mutuncin su za ka ga shi suke yi. To dole ko da wani lokaci in an kama ka lalle ka ga mummunan sakamako. Shi yasa za ka ga mafi yawanci yanzu idan mutum ka je gidan yari ziyara, za ka ga yara ne ƙananan matasa maza da mata, wanda da dama wani idan aka ce ma lalle ga irin laifin da ya aikata aka kawo shi wannan guri, za ka dinga mamaki, ka dinga ganin cewa lalle ƙaramin yaro ne, wanda kuma kai a tunaninka kana gani lalle kamar ma bai kai ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi ba. Domin yanzu ita irin wannan yarinya yanzu idan aka kai ta gidan yari, mutane da dama za su dinga mamaki su ga duka shekarunta 10 nawa ne a ce yanzu har ta sa kanta a irin wannan harka na garkuwa da mutane. Duk da wani lokaci za ka ga lalle su yara ƙanana irin wannan ba laifinsu ne ba, a'a, wanda suke tare da su lalle su suke ɗaukar su su sa su. To ita kuma hukuma babu ruwanta ta cewar wanda ne ya sa ka, matuƙar an riga an same ka a aikin ɓarna, ko da aka haife ka, to lalle sai an hukunta ka kamar yadda ake hukunta kowane mutum. Kuma ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, lalle ana yawan kama mata a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane, inda ma wani lokaci za ga lalle su suke musu safarar makamai daga cikin gari, lalle su je su kai daji. Kuma ba wata dalili yasa kaga yanzu an sa mata a irin wannan harka na informa ba, saboda kun san kowane lokaci duk abu ne za ka ga yanzu in ya faru ita mace za ga ba a cika matsa mata ba, saboda ganin cewa tana da rauni. To su kuma 'yan ta'addan nan kowane lokaci za ka ga duk wata hanya da ake gani ba a cika matsa a wannan hanyar ba, to sai ga suna amfani da ita domin cutar al'umma. To shi yasa kake gani da dama.
Yanzu an sa mata a cikin wannan al'amari. To kaga idan aka ce yanzu mace tana da rauni, in an kama ta da irin wannan harka na ta'addanci, to za a ƙyale ta. To za a wayi gari lalle da dama su mazaje su dinga samun guri suna ɓoyewa, sannan kuma suna jefa mata a cikin wannan harka na ta'addanci, a ƙarshe suna guduwa suna barin su. To amma yanzu idan ya zamanto cewa lalle doka za ta yi aiki akan kowa, ba magana yaro ƙarami ko ba magana babba, in dai ka riga ka aikata laifi, to kawai sunan shi laifi, za a hukunta ka. To za a ga mutane da dama lalle sun dinga ƙoƙari suna kiyayewa domin gudun abin da zai je dawo. Tunda idan aka ce yanzu an ƙyale kowa a wannan rayuwa yadda ya ga dama ba tare da an hukunta shi ba, to ɓannan za ta yawa. Kuna gani kullum masu laifin nan ma ana kama su, ana tsare su, ana cin mutuncin su, amma kana ganin laifin maimakon ya ragu, kullum laifin yana karuwa ne. To na ga kuma lalle an zira mutane, an ƙyale su, kowa ya je abin da ya ga dama. Abin da zai baka haushi shine, babban matsalar shine za ga idan an kama masu laifin nan, ko da alkali ya yanke musu hukunci, za ga da hukuncin yana da matuƙar wahala. To shi yasa kake gani lalle masu ɓannan ba su barin ɓannan. Amma in ka kaddara inda ce yanzu irin mulki ne na soja, wanda za ga wani lokaci ma in an kama mai laifi ba a tsaya ɓata lokaci a ce sai an dinga shari'a kansa, tunda lalle ba tsoronsa ake ba, take yanke za ga an yi mishi hukunci daidai abin da ya dace. Kuma da an yanke mishi hukunci, lalle za ga sun zartar da hukuncin. Wani lokaci ma za ga sojoji idan sun kama ɗan ta'adda irin wannan, to ba su tsaya su ce lalle dole sai sun kai shi kotu, take yanke za su iya bindige shi. Tunda kuna ganin ƙasar Nijar irin wannan doka aka fitar, wanda lalle yanzu sojoji an riga an ba su dama, mutanen gari an ba su dama, duk wanda aka kama lalle da irin laifi na ta'addanci irin haka, to lalle kar a bata lokaci a kansa, kawai a bindige shi. Lalle gwamnati ta riga ta yafe shi, tunda lalle shi bai da zai zauna lafiya ba. To kaga shi ma bai kamata a bashi ya zauna lafiya ba, yadda ta da hankalin mutane, to lalle kwanda shi ba ta da hankalinsa. To duk wanda ya ga cewa lalle yanzu ba a lallaba shi, to lalle ba zai iya, dole zai bar abin da yake. Amma yau kasan tamu Najeriya, kuna gani yan bindigar nan har lallaba su ake, wani gurin ma za ga har sulhu ake da su domin su bar mutane su zauna lafiya, saboda sun samu wata dama ta banza, wanda kuma za ga duk irin wannan sulhu da ake da yan bindiga shi ma domin a samu a zauna lafiya da su. Amma za ga su yan bindigan ba su bar mutane su zauna lafiya ba, yau su yi muku kaza, gobe su yi muku kaza. Kullum abin da ake ta fama da shi kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma kullum abin yana fa karuwa ne, ba fa raguwa yake yi ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ai jama'a, yanzu irin wannan yarinyar mai wannan ƙananan shekarun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin wannan masifa. Yanzu irin wannan yarinyar har ta san yadda za ta bawa 'yan ta'adda information su je su tashi gari su kama mutane. Kai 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 kai, ku saurara ku ji, abin ya daure min kai.
Ya sunanki? A wani gari yake zaune? Maraban Jos? Me kike yi maka same ki?
Ina harka da informer.
Kina harka da informer, kina informer ko kina harka da kidnappers?
Ina harka da su.
Da kidnappers? Kina zaune a garin Maraban Jos? Sai su waye ne kuke tare da su?
Ina tare da Fati.
Fati? Da wani?
Da kuma Sadiya.
Sadiya? A ina take Sadiya? Fati ne kuma fa? Sai wani?
Sai Hafsa.
Sai Hausa? Wannan da kuke tare? Sai wani kuma?
Sai Nasiru.
Sai Nasiru? A ina yake da Nasiru?
A Kirama.
A Kirama? To bayan shi kuma fa?
Sai Bayero.
Bayero? A ina ke zaune Bayero?
A Kirama cikin Kano.
Ok, to a cikin maza su kenan Bayero kaɗai?
Sai Kabo.
Sai Kabo? Shi yana ina ne?
Sai yana Kaɗi.
Yana Kaɗi ne? Ku kenan? A cikin 'yan sanda da suke yankunan nan, wane ne kuke tare da su da kuke aiki?
Gaskiya dai ɗan sanda da gaskiya bai san kowa.
Ba ki san kowa ba ɗan sanda? To amma kuma gashi ɗaya da kuke tare ta sanar da mu guda biyu daga ciki.
'Yan sanda? Da gaskiya dai ni ban san su.
Ok, shi kenan iyayen ku wanda kuke damun mutane na yankunan Rigacikun da Kirama da Kwara-Kwara da Maraba? Yawan da kuka sani kenan? To a daji kuma fa?
A daji na san Bawa.
Bawa? Ok, Bawa? Yana shigowa cikin gari?
Da rana?
Eh, ko da daddare?
Ba ya shigowa da rana.
Sai dai da daddare? Sai wane kuma?
Sai ɗan gaye to.
Ɗan gaye? Kina da namban shi a wayanki kuma?
Ban da namban ɗan gaye, ina dai da namban Bawa.
Kina da namban Bawa? Sai wane?
Sai Isu.
Sai Isu? Shi ma yana daba ne?
Eh.
Ok, to shi kenan, sai waye?
Sai wani ana ce mai Maude.
Jama'a, kun ji irin zantawar da aka yi da ita wannan mata wadda take musu informer ko da wani lokaci domin zatan cutan al'umma. Shi kanshi mai zantawa da ita ya yi mamaki, inda yake ganin cewar yanzu wannan yarinya ce ƙarama, amma kuma ta ƙware a harkar ta'addanci. To shi sa kake gani ko da wani lokaci jami'an tsaro suke ce mutane lalle su dinga ankara, kar a dinga sakin jiki da mutane, domin yanzu zalunci ya riga ya yawa. Yaro ne kana gani ƙarami wanda kake tunanin yanzu bai san komai ba.
A ƙarshe yana nan yana shiga jikinka, kuma yana nan yana son ya samu ne ya san yadda zai san sirrinka. A ƙarshe ya gaya ma wannan 'yan ta'addan daji. A ƙarshe kana zaune baka san hawa ba, baka san sauka ba, kawai ka ji an dira gidanka, an kama ka, an tafi da kai. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.